Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin sharhin jaridun mako. A wannan mako mu soma muku da cewa jaridar Niger Inter Hebdo, wace ta rawaito ayar tambaya: shin muke nuna Bazoum ya lashe wannan zaɓe? Inda jaridar ta zano hoton Bazoum yana tsaye a gaban mambari yana jawabi. Sai dai jaridar ta Niger Inter Hebdo ta bayyana cewa tun ranar 3 ga watan Fabrairu da manyan jam'iyyun siyasa guda biyu, wato Seini Oumarou da kuma Albadé Abouba, suka nuna goyon bayansu zuwa ga ɗan takara Bazoum Muhammad, wanda jaridar ta ce idan aka yi la'akari da makin da Bazoum yake da shi na kashi 39.30 cikin 100, a ƙara da kuma kashin da Saini Umar ke da shi na kashi 8.35 cikin 100, sai kuma kashi 7.07 cikin 100 da Albade yake da shi, gaba ɗaya idan aka lissafa, ɗan takara Bazoum Muhammad ya tashi da kashi 55.32 cikin 100, yayin da shi kuma abokin karawar shi, in ji jaridar ta ce, yake da wato Mamman Usman da ke da goyon bayan 'yan takara guda biyu, wato wanda ya zo jeri na biyar, wato Ibrahim Yakuba, wanda ke da kashi 5.38 cikin 100, da kuma ɗan takara a jeri na shida, wato Salou Djibo, wanda ke da kashi 2.99 cikin 100, wanda idan aka lissafa ɗan takara Bazoum Muhammad na gaba nesa ba kusa ba da abokin karawar shi, in ji jaridar ta Niger Inter Hebdo. Jaridar Le Monde Aujourd'hui ita kuma ta rawaito Mamman Usman ya tafi domin lashe kambun zaɓe a zagaye na biyu na ranar 21 ga wannan wata na Fabrairu, inda ta bayyana cewa ɗan takara Bazoum Muhammad na ci gaba da fargaba tun bayan da kotun koli ta bayyana sakamakon farko, inda ya gano irin gurbin da yake da shi zuwa da 'yan ƙasa, musamman ma Seini Oumarou wanda ke da farin jini a jihar Tilaberi, wanda a yanzu al'ummar Tilaberi suka nuna rashin jin daɗinsu game da muradin shi na marawa ɗan takarar Bazoum baya, wanda kuma al'amarin da ya nuna ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya faɗuwar darajar shiwarwarsu a jihar Dosso, a yayin da ya kira wani taron gangami zuwa ga al'ummar Doso a babban hilin nan na Salma Ɗan Rani. Sai dai al'ummar Doso sun ki karɓar wannan goron gayyata. A ɓangaren Mamman Usman kuwa, ana iya cewa damin shi ya tsinke a bakin kaba, domin kuwa al'ummar Doso sun nuna goyon bayan su 100% zuwa ga takarar ɗan jam'iyyar RDR Canji, wato Mamman Usman, wanda suka nuna ko da yaushe suna shirye domin mara masa baya a zaɓe zagaye na biyu. Jaridar Le Canard en Furie ita ma ta wallafa a shafinta goyon bayan Seini Oumarou da Albadé Abouba zuwa ga Bazoum ya zama wani babban al'amari ga Mamman Usman. Jaridar Le Canard en Furie ita kuma ta wallafa a shafinta goyon bayan Seini Oumarou da Albadé Abouba zuwa ga Bazoum Muhammad ya zama wani babban al'amari ga Mamman Usman. Jaridar ta ce Seini Oumarou da Albade sun yi shimka a gidan tururuwa. Duba da yadda al'ummar ƙasa ke zaman jiran ganin sun hidda wannan ƙasa daga cikin halin da take ciki, kwatsam sai suka ji ya marawa sun marawa takarar Bazoum baya, al'amarin da ya sanya al'ummar ƙasa ke ci gaba da yin tsokaci da kuma nuna rashin jin daɗinsu a game da zaɓin da waɗannan 'yan takara guda biyu suka yi, domin kuwa ana hasashen cewa sun bi muradin rayuwarsu, ba wai duba halin da ƙasarmu take ciki ba. Sai dai wasu na faɗi, in ji jaridar ta Le Canard en Furie, cewa kuɗaɗe ne aka zuba musu zunzurutu da kuma ba su zaɓi a matsayi daban-daban idan har Bazoum kin ya hau karagar mulki, in ji jaridar ta Le Canard en Furie. Masu kallonmu da sauraronmu, duka-duka iyakacin abin da ya sauka gare mu kenan a cikin shirin sharhin jaridun mako. A madadin inahiran abokan aiki muke ce da ku sai wani mako.